Wa alaikum salam wa rahmatullah. Alhamdulillah.
Mu 'yan Adam, musamman 'yan Tijjaniya, alherin da Allah ya mana baya lissafuwa, baya kwatantuwa, yana da yawa. Farko tukuna, abin da ya sa ake ce mana 'yan Adam, da kuma dattijo ne daga cikin annabawan Allah mai daraja, Annabi Adam, shi ne ya zama kakanmu duka gaba ɗaya, ba wani mai sharan daji ko wani mai hula ko wani mai wata sana'a shi ne ya zama kakanmu ba. A kakanmu annabin Allah ne daga cikin manyan annabawa, shi ne Annabi Adam. Sannan da zamani ya gurɓace ya lalace, aka aiko Annabi Nuhu, ya zo gyara. Shi Annabi Nuhu daga cikin annabawa, sai Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Sai Annabi Ibrahim, sai Annabi Musa, sai Annabi Isa. Bayi da wani annabi da ya fi daraja. Su ne ulul azmi minar rusuli. Su ne manya-manyan annabawan Allah da Allah ya jere su guda biyar. Sama da su sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi Ibrahim, sai Annabi Nuhu, sai Annabi Musa, sai Annabi Isa. To alhamdulillah, mun ji an yi magana Annabi annabawa. Annabi Nuhu shi ne, Annabi Adam shi ne ubanmu na farko duka ɗan Adam, Annabi Adam shi ne ubansa. Ba wani wani mutum ya taso ya zo ya zama kakanmu ba. A'a. Annabin Allah ne ya zama kakanmu, annabi Adam. Zamani ya gurɓace ya ɓaci, kafirai suka yi kafirci, suka yi tsafe-tsafe. Saboda haka duniya gaba ɗaya, sai mutanen Najeriya a cikin jirgin Annabi Nuhu, su ne ya tsallakar da su, na Annabi Nuhu su ne har yanzu su ne da zamani ya sake sabuwa. Annabi Nuhu da aka bai da shi shi ne ubanmu na biyu. Duk wanda aka yi ɗan adam daga duniya ɗan Annabi Nuhu ne. Saboda haka wannan annabawa su ne iyayenmu, ba wani mutum da ba. Mun gode wa Allah da wannan soyayya, mun gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Musamman mu wanda muke ce musu Muhammadiyawa, ‘yan Adam Muhammadiyawa. Da Allah zai sauko mu daga aljanna, ya koro mu kawo mu duniya, muna jin tsoro, muna ɓata rai, muna kuka. Yanzu an kai masa da duniya, za a gani na sai ta ainihin shirya mu komai da komai a ƙasa. Ya shirya mu abincin rayuwa a ƙasa. Amma duk da haka dai, ana jin zafi an koro mu daga aljanna. Allah ya ce mun shirya maka abinci da abin rayuwa da wani jin daɗi, duk wanda ya sannan ina jin aure da zafin barin aljanna. Allah ya ba mu haƙuri mai kyau. Daga baya Allah ya aiko muku annabawa wanda za su nuna muku hanyar kawowa aljanna sai dai wanda ya bi. Annabawa za a aiko musu, su kuma su kira ku su nuna muku hanya kawowa aljanna, su nuna muku hanyar kawowa sai dai wanda ya bi ba. Daga baya sai aka zo mana annabawa, sai saboda nan kuma ila qaumihi Ku je ku naku ne, amma ku je ku ga kuma jifan ma Annabi Nuhu ne. Kuma mutane duniya yau, jika Annabi Nuhu ne, jika wani annabi ne mai daraja, sai dai yi halin banza ya lalata kansa, ya zama mai halin annabawa ba. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Allah yana son mu. Allah ya mana gata da yawa. Ya zaɓi Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya fifita shi a cikin zaɓaɓɓu duka. Zaɓaɓɓu duka annabawa, annabi Muhammadu aka fifita kan su gaba ɗayan su, Annabi Muhammadu shi ne shugabansu. Shugabansu ma, shugabannin su ma Annabi Muhammadu shi ne shugabansu. Sannan aka komo, zamanin da ya juya aka koma Annabi Nuhu. Annabi Nuhu ya yi annabi Nuhu ya yi zamanin Allah, ya zama Annabi Nuhu. Muna nan, muna nan, Allah ya ce yana son ruwan hannun ne. Bayan ya ba mutane duk gaba ɗaya, annabi kowa da annabinsa, kowace al'umma da annabinsa, kowace al'umma da annabinsa. Wanda suka bi umarni, ku yi kaza, ku bar kaza, suka yi, suka bari, to Allah ya gaya musu makoma, za su koma aljanna tare da annabi kabarin su. Hannun dama, hannun dama. Yayi, yayi ko? Abin da na faɗa duka, ka faɗa, ka faɗa tare. Kafin nan na gaya masa, addinin Musulunci ba addinin Hausa Fulani ne ba. Kamar yadda mutanen Najeriya sai su ga yana faɗa, ba su gaisa Bare-bari mutanen mu ba. Wai mun ce addinin Hausa Fulani, mun ce addinin Hausa Fulani, mun ce addinin Musulunci addinin Hausa Fulani. Ba haka ba ne. Addinin Allah ne, ko Larabawa ba za su ce addinin su ba ne, ko Larabawa. Su ne ake addini da bakin su, ake karanta Qur'ani da bakin su, ake karanta maganganun manzo Allah da bakin su. Amma ko su ba sa dama, ba su dama su ce addinin su. Addini na Allah ne, wanda bai shiga ba muna jiran sa ya zo ya shiga.
Na'am.
Kamar ku ɗin nan da za ku shiga yau, ba ku makara ba, su ne ƙwarai ce. To, to, ba ta makara ba. Ku da ku shigo, aka shigo Musulunci ba makara ba, muna jiran duk wanda bai zama musulmi ba, Allah mai da shi zama musulmi.
Amin Maulana.
Ka ce la ilaha illallah. Ka faɗa. Muhammadur Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da ka faɗa cikin wannan larabci, kace tun daga zuciyarka ka tabbata babu wani ubangiji sai Allah shi kadai. Shi ya yi sama, ya yi ƙasa, ya yi mutane, ya yi aljanu, ya yi mala'iku, ya yi duk abubuwan da suke na halitta, Allah ya yi su bisa Ubangiji iko. Amma ya fifita Annabi Muhammadu akan dukkan halitta. Sannan Annabi Muhammadu da kansa bawan Allah ne. Kuma Annabi Isa da ake ce masa Allah wani lokaci kafirai suke ce masa Allah, shi ba Allah ba ne. Bawan Allah ne, manzon Allah ne shi Annabi Isa. Ai misalin Annabi Isa kamar misalin Annabi Adam ne. In an ce a Annabi Isa abin da yasa aka ce ɗan Allah ne, in an ce ba ɗan Allah ba ne, waye ubansa? Ka ce to wannan ba ko abu ne Allah ya yi abu ba inda aka saba ba. Shi Annabi Adam gaba ɗaya wane ne ubansa, wace ce kuma uwarsa? Inna masala Isa indallahi ka masali Adam. Ai misalin Annabi Isa ta wajen rashin uba kamar misalin Adam ne. Adam ba shi da uwa, ba shi da uba, ƙasa aka haɗa aka tada shi. Sannan haƙarƙari.
Alaihi wasallam.
Jama'a, mu gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Allah ya zaɓi Annabi Adam ya zama shi ne ubanmu na farko. Zamani ya ba shi aka canji ya ba mu wani annabi, Annabi Nuhu, wanda yake babba daga cikin ulul azmi minar rusuli, ya zama shi ne ubanmu. Sannan ana nan kowaɗanne al'umma aka ba su annabi. Mu kuma aka ce Annabi Muhammadu annabin kowa da kowa ɗin nan, shi ne annabin ku, shi ne annabin kowa da kowa. Aka sake ba mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kowa hannunsa, sallallahu alaihi wasallam. Kuma mu ne ummatu hidaya, ummatu ijaba. Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Allah yana kallon mu, sai Allah khalifansa, shi ne mai zama dukkan halittarsa gaba ɗaya. Ya zama ɗan adam wani abun mamaki ne. Kuma Allah ba shi da kamanni, ba shi da jiki, ba shi da wani ɗan adam, ya saba da dukkan halitta gaba ɗaya. Khalifansa, ba don ba yadda za a yi ba sai haka, ba zai zama mutum ba, sai dai zama wani abu daban kamar mala'ika. Amma khalifan Allah shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad balarabe ne, saboda haka muka samu addini ta hannun Larabawa. Allah ya aiko da Alƙur'ani mai girma ta hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad yana magana da Larabci, sai ya mana magana. Ya mayar mana maganan Allah ɗin da Larabci, Alƙur'ani kenan. Sannan shi ya zo ya bayanin Alƙur'ani da kansa, kuma banda shi ba wanda zai mana bayanin Alƙur'ani. Ya fassara Alƙur'ani da kansa, har ya zo da Larabci, tun da Larabci yake yin shi ne. Radiyallahu anhu. Annabi Muhammad yana riƙe da mu, yana riƙe da mu, sai Allah ya ga kamar tsakaninmu da shi ko ya yi nisa ne. Sai aka turo mana Shehu Tijjani, radiyallahu anhu, shi kuma shi ne shugaban dukkan waliyan Allah gaba ɗaya. Shi kuma ya zama ɗan adam, balarabe, magajin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da farko Allah bai da khalifa da wanda ya gaje shi na ban sani. Sai Allah ya aiko Annabi Muhammad ya karɓi aikinsa, aikin Allah, Allah ya ba shi komai da komai nasa, nasa. Duk abin da yake na Allah ne, Allah ya sa shi hannun Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma banda mulkinsa, banda Allahntakarsa. Amma komai da komai na Allah na Annabi Muhammad ne, banda mulkin Allah, banda Allahntakar Allah. Sannan ana tafiya, ana tafiya, to saboda wa ati zal qurba haqqahu wal miskina wa ibna sabil wa la tubazzir tabziran, aka danganta dangantaka, shi Allah ba da dangi. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai turo Shehu Tijjani, ga shi balarabe, ga shi ɗan adam, ya zo ya gaji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Domin an ce tun da farko Annabi Muhammadu wani balarabe ne zai gaje shi, sai a ce an yi ƙabilanci. Annabi Muhammadu balarabe ne, mutum ne khalifan Allah. Sannan aiko wani mutum ko balarabe ya zo har yanzu kamar da, sai aka aiko wani mutum na sai aka turo Shehu Tijjani ya zo ya zama magajin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shehu Tijjani, sai na Allah ya ba shi banda annabta, banda annabta Annabi Muhammadu. Duk abin da ke na Annabi Muhammadu, Allah ya ba Shehu Tijjani banda annabtakan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya zama cewa Annabi Muhammadu shi waliyi ne tun zamanin annabta ya wuce. Tunda Annabi shi ne khatimun nabiyina. Zamanin annabta ya wuce ga Annabi Muhammadu. Ana tafiya, ana tafiya. Kaga wane ne zai gaji Shehu Tijjani? Wanda zai gaji Shehu Tijjani sai ya zama وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا Lam yakun lahu sharikun fil mulki wa lam yakun lahu waliyyun min dhulli wa kabbirhu takbira.
Na'am.
Sai aka ɗauko wani mutum baƙar fata, ba ma Balarabe ba ne, balle ce yana kama da annabi. Ba dangin annabi ba ne, balle ce yana dangin annabi. A'a, ba mutum ne wanda yake baƙar fata irin mu, aka ɗauko shi a ƙasar Senegal, ya ce shi ne magajin Shehu Tijjani, shi ne magajin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ibrahim kenan. Da ya zo Balarabe sai ce an yi ƙabilanci. Ya zama magajin Allah Balarabe, magajin Shehu Tijjani Balarabe, Shehu Tijjani ma Balarabe. A sai aka ɗauko wani wanda ba Balarabe ba, ɗan uwanmu, aka naɗa shi, ya zo shi ne. Aka ce, ya Rasulullahi, duk abin da Allah ya baka, ka bai wa wannan, amma ban da annabcinka, annabci ya riga ya wuce, amma duk abin da yake hannunka, ka ba shi a matsayin shi waliyi ne. Ya kai mana Shehu Ibrahim, aka miƙo mana shi, ba Balarabe ba, ba sharifi ba, ba dangin annabi ba, a sai dai daga Allah. Duk dai saboda Allah yana son mu ne mana haka, don kar mu yi nesa da shi, muna tare da shi kullum subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya mai da mutanen annabawa, annabi Adam kenan da annabi Nuhu, kuma almajiran dukkan waliyai, Shehu Tijjani kenan, Shehu Ibrahim. Mun gode wa Allah da ya mana da suka sunanta mana hanyar da annabi ya bi, shi ne aqwal, af'al, taqrirat. Duk abin da annabi ya faɗa ya zama addini. Duk abin da annabi ya aikata ya zama addini. Duk abin da aka aikata gaban annabi, annabi bai hana ba, ya zama addini. Sai zama da muke halin da muke ciki kenan. Amma kullum Allah yana fifita waliyai, yana ba mu wanda za su nuna mana hanya kar mu ɓata. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Mun gode wa Allah da ya ba mu Annabi Muhammadu, ya ƙara mana Shehu Tijjani, ya ƙara mana Shehu Ibrahim, ya kuma haɗa mu da malamai, ga malamai, su ne mana jagora. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya ba mu alheri. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya ba mu annabi daraja. Ya ba mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu mutanen annabi Muhammadu, Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ya ba mu Shehu Ibrahim magajin Annabi Muhammadu, magajin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum jama'a.
Wa alaikum salam.
Wannan dare da muke tare yau, dare ne wanda yake ranar sa 15 ne ko?
Eh, 15 ga wata.
15 ga watan Rajab.
Haka yake, Shehu.
Shi ne ranar da aka haifi Shehu Ibrahim.
Alhamdulillah.
Muna raya daren nan ne saboda girmama Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Allah ya ce a girmama manyan mutane, ya ba su daraja. Da manyan mutane a wurin Allah, annabawa da sahabbai da waliyai da waɗanda Allah ya zaɓa ya haɗa da su. Muna girmama ranar da aka haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ranar sha 2 ga watan Rabiul Awwal. Saboda girmama Annabi Muhammadu, mu gode wa Allah da ya ba mu Annabi Muhammadu. Muna girmama 12 ga watan Shehu Tijjani radiyallahu anhu, sha 1. Muna girmama Rajab 15 ga wata, wanda Allah ya kawo mana Shehu Ibrahim. Muna yin wannan ne mun gode wa Allah. Rana ce wanda
Alhamdulillah.
Mutane da suke ganin muna girmama Shehu Ibrahim, za su yi tsammanin mun yi zalunci shi, a'a, Allah ne ya girmama shi. Kuma ya ce a girmama shi, a girmama annabawa, a girmama sahabbai, a girmama waliyai da malamai kenan. Shi ɗaya ne daga cikin malamai, ɗaya daga cikin waliyan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Muna girmama shi da umarnin Allah Ubangiji. Kuma yana musu kuma sun girmama Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Alhamdulillah. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Jama'a, mun yi muku maraba duka gaba ɗaya. Gidanku ne, mun yi muku ne, ba bakunta, duk abin da ya samu mutum bakin wannan harka. Dan Allah, saboda Allah abin da ya faru. Dan ka bana ba kai bacci ba, kamar inda za mu insha Allah. Ga wani mai gadi yana kwana baya bacci kullum ma. Amma mai gadi ne kuɗi yake biya su ne kaɗan a cikin wata. Saboda in ya ƙare. Amma yana kwana yana jin daɗi. Kai don ka kwana saboda Allah, saboda Annabi, ba kai bacci ba, sai ka ji zafi, ba ka san wanda ka ji zafi ba. Allah ya jarrabe ka. Saboda haka ba mu da wani laifi muna girmama mutane, muna girmama sahabbai, muna girmama sahabbai, muna girmama annabawa duka, muna girmama waliyai, muna girmama malamai gaba ɗaya. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Amin Shehu. Amin Shehu. Amin Shehu. Alhamdulillah. Mun gode Shehu.
Yanzu mun tsaya nan ne kaɗan saboda za a kwana nan insha Allah wanda yake da hali. Akwai muna da yara wanda yake su ma malamai ne, za su ci gaba da yi har inda suka gajiya, ko wani su karɓe su, kuma har inda suka gajiya wani su karɓe su kamun gari ya waye insha Allah.
Mun gode Shehu.
Shehu ya fito, muna ƙara gode wa Allah ya ƙara mana da Allah ya ƙara daman mana kwanan shi. Kamar da shehu ya faɗa, yanzu Allah jama'a muna roƙo a buɗa, shehu ya yi addu'a, zai shiga gida ya huta yadda ya faɗa, kuma jama'a sai a ci gaba da sauran masu zikiri da masu wa'azi yadda duka ga ƴan uwanmu nan za a isa. Mun je mun gode wa Allah don mun ga fuskar shehu a wannan rana na maulidin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Kowa ya yi niyya ya karɓi shehu ya bi bukatarsa, Allah ya ja mana kwanan shi, Allah ya ƙara mana ƙarfin Allah ya ƙara mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka insha Allah, amin amin amin.
A zauna jama'a, a zauna, a zauna.